Shugaba mai ƙwararren shugaba to shine wanda ya iya neman shawarwari. In aka ba shawara ta gari kuma sai ya ɗauka ya ci gaba da aiki da wannan shawara ɗin. Ina fatan fahimta. Istibdadi da ra'ayi ko mun ƙwarewa ka yana kai ka garami. Kun ga sai na Umar, annabi na cewa ma in a cikin al'umma na akwai wanda ake masu wahayi na ilhama to sai na Umar ne. Amma lam yaktafi bi ra'ayihi, bai wadatu da ra'ayin shi ba, sai da hada da na Aliyu, ya hada da na Mu'az, yana neman to ya kuke gani, suna taimaka mai wajen shawarwari. Ina fatan fahimci wani abu. Wannan zai taimake ka a cikin rayuwa, kai ne shugaba ko kai kaɗai ne a gidanka, wato shawara da mutane suka cancanta a yi shawara da su yana da amfani a cikin rayuwa matuƙa ƙwarai da gaske. Na'am, magana kake ne? Wa alaikum salam.
Malam, dangane da kamar shi land
Na'am.
idan an ɗauka wancan wanda ganimar da aka samu, waɗanda suka je yaƙi ne ake ba su.
Na'am. Na'am.
Ita kuma land ɗin sai aka bawa al'ummar musulmai.
Eh. Eh.
To shi wanda ya je yaƙi misali, sai yake so ya amfana da shi wannan land ɗin.
Na'am. Na'am.
Shi ma zai biya haraji ne?
Ai harajin ma ba musulmai ake sawa ba. Su kafiran da aka ci yaƙi ne ake buga, ai musulmi ba a ɗora haraji akan shi. Haraji asali yana kan kafirai da ke so su shigo su trading, kasuwanci a ƙasanmu. Haraji wata hanya ce ta samun kuɗi na gwamnatin musulunci. Shine muna zaune a ƙasarmu akwai tattalin arziki, za zo su kawo kasuwa, sai ce to duk buhu ɗaya naira 15 ko naira 20 in suka siyar a garinmu. Ina fatan fahimta. Za su yi noma a gonakin ƙauyukan mu, ce to za su noma, za su ringa ba da ushiri ko menene. Shi musulmi ba a sami wannan haraji ɗin.
Shi benefit ɗin kuɗin da suka biya, benefit ɗin kuɗin da suka biya, shi za a raba wa su waɗanda suka je jihadi ne ko a'a?
Na'am? Ban ji ba. Eh, eh, eh. A yanzu kuma nan musulmi ne gaba ɗaya wannan. Eh, ai ya zama cikin treasury, government treasury kenan. Yanzu na a nan ya zama na gwamnati ne. Shugaban zai ga me maslahar al'umma, ba maslahar kanshi da 'yan fatin shi ba fa. Kullum a musulunci ana kallon maslahar al'umma ne. Zai duba me maslahar al'umma sai ce to yanzu al'umma abin suke buƙata shine suna buƙatar sababbin gina makarantu, sai a gina masu makarantu. Titi suke buƙata, sai a masu titi. A makamai suke buƙata ƙara, sai a ƙara. Sojoji za a ƙara ɗauka, sai a ƙara ɗaukan sojoji. Maslahar amma da ake kallo a cikin wannan abin. Allah samu dace.